Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na kai tsaye tare da babban darakta wanda ya ba da umarni a cikin shirin Nagarta, wanda shiri ne da za mu buɗe muku layukan waya domin ku kira ku gaya mana menene ra'ayinku a wannan wasan kwaikwayo mai dogon zango da ya zo muku a tashar Africa TV 3 a cikin Ramadan tun daga 1 ga azumi har 30 da wani abu. Kuma ina amfani da wannan damar da in ba ku haƙuri, shirin Nagarta akwai sauran episode kamar guda huɗu da za ku ci gaba da gani bayan sallah insha Allahu a tashar Africa TV 3 da kuma dandalin sada zumunta na YouTube na dai Africa TV 3. Ina muku barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah kuma ya ƙara maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa kamar yadda ake gani. To za mu shiga cikin shirin kai tsaye tare da ni Zakariya Muhammad Sani, wanda ya zama shi ya shirya wannan shiri naku na Nagarta, shiri mai farin jini kuma shiri mai dogon zango. To gadan-gadan darakta, barka da kasancewa da Africa TV 3 a cikin shirin kai tsaye.
To barka dai Malam Zakariya, kuma ni ma zan yi amfani da wannan damar na ba da saƙon gaisuwar sallah ga dukkanin mabiya wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3, da fatan mun yi sallah lafiya, ibadunmu kuma Allah Ubangiji ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su wanda muka a cikin wannan wata mai alfarma.
Amin, amin, amin. To darakta, masu kallo sun bibiye mu sosai, sun ga shirin Nagarta tun daga kashi na ɗaya, episode na ɗaya har zuwa episode na 30, kuma sun faɗi maganganu iri-iri daban-daban, an yi yabo, wani wuri ma an ba da gyararraki, wani wuri ma an samu bayanai kamar wanda za a iya ce musu kamar an ƙalubalance mu. To wannan dama ce muka bayar dukkanin wanda yake da wata tambaya ko yake da wani abu na shawara da zai bayar a cikin wannan shiri, to zai ga nambar waya ta kai tsaye da zai iya kira ya kuma shigo wannan shiri namu. To darakta, kafin a fara bugo waya mu ji masu kallo mai da me suke tafa da shi, to za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Wannan shiri na Nagarta akwai, da yake ni na shirya, akwai sinasinai masu ɗimbin yawa, saboda shirin ya kasance minti 30 ne kowane ɗaya, kuma an tsara shi guda 30. To an samu sinasinai kamar guda 550. To a matsayinka na darakta wanda ya ɗauki wannan shiri tun daga farko har ƙarshe, kamar sin nawa aka ware ake ɗauka a rana wanda har aka samu aka kai ƙarshen wannan aiki?
To alhamdulillah rabbil alamin. Da farko dai masu saurare a su sani cewa wannan aiki na Nagarta wato ɗaya daga cikin ayyuka ne wanda suka zama zakaran gwajin dafi a harkar drama. Domin na farko dai shiri ne wanda ake yin sa kwana 30 cif, kuma kwana 30 ɗin nan kullum za a haska episode guda ɗaya. A yawanci shirye-shirye na masu dogon zango zaka ga mako-mako ake haska su, amma wannan kullum ne. To kaga aikin zai ninka sau bakwai kenan, domin kana da wani abu wanda za a ce kamar lokaci ƙayyadajje. To da fari sinasinan nan wajen guda 550, banda kuma cutaways da wasu abubuwa, wato mun kalle su kuma an tsara su. Kowa ya san yadda ake ɗaukar fim, ga wanda suka san harkar ɗaukar fim, cewa ba zuwa ake kawai a tafi da ka ba, sai an tsara an ce yau abu kaza za a yi, gobe abu kaza za a yi. To yawanci wani lokacin kakan zo da niyyar kai abu kaɗan, amma dama sai ta baka kai da yawa, ko kuma ka zo za ka yi da yawa, dama kuma sai ta ƙi baka wannan damar sai ka yi kaɗan. To wannan ya sa kusan bamu da wani ƙayyadajjen adadin sinasinai da muke ɗauka a rana, amma dai yakan fara yawanci mukan ɗauki kamar a sun 10 zuwa 12, 13, 14, 15, ya danganta da yadda muka sami wahalar aikin ranar. Kuma shi wannan abin yana bamu kamar A ranar da ba mu kai target ɗin da muke so mu kai ba, za mu yi amfani da wata ranar sai mu cike wannan gurbin da muka rasa a baya.
Na'am.
Wannan shi ya ba mu dama muka yi aikin cikin abin da bai gaza wata 2 ba muka gama.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi gashi har an kammala saka shi, kuma ku masu kallo kun kalla, kuma kun ga abubuwan da aka yi a ciki.
Na'am.
Wanda har muke wannan program ɗin yau domin ku, don ku shigo mu tattauna tare da ku.
Na'am. To, darakta, wannan aiki masu kallo da dama na gani sun faɗa a dandalin sada zumunta da cewar an samu kyakkyawan sauti, an samu kyakkyawan hoto, hatta ma ga labari an samu kyakkyawan labari. Ba wai don muna yaban kayanmu ba ne, a'a, mu muna bin ra'ayin mutane ne abin da suka faɗa a dandalin sada zumunta da kuma wanda ma muka gani.
Haka gaskiya ne, gaskiya ne.
To, darakta, ga nan ga waya ta fara shigowa. Wa alaikumus salam.
To,
Ina wunin mu, ina gajiya, barka da sallah.
Barka dai, dawa muke magana kuma daga ina?
Aisha ce daga Kaduna.
To Aisha, barka da sallah, barka da shigowa cikin shirin bayan fage na wasan kwaikwayonmu na Nagarta da ya zo muku a watan azumi. Wata tambaya da kike da ita ko gudunmawa?
Gaskiya shirin gaskiya an tsara shi akan dai, sannan kuma yana koyar da mutane abubuwa da yawa.
To alhamdulillah.
Kaga do su ya sunan shi su ƙannan Mamman.
Haru, Wada, Mamman, Nasir, Safwan, Khalifa.
ƙwarai kuwa.
Na?
‘Ya'yan gidan Alhaji Mahadi, Mamman, Nasir, Safwan, Khalifa da kuma ƙannansa guda biyu, Wada da Haru.
Eh to nan dai wanda yake bin Mamman ɗin, ka gani duk da cewa shi ma bai jin daɗin wasu abubuwa, amma still yana biyayya ga mahaifin shi kuma bai bin Mamman akan wasu abubuwan da yake yi. Sannan kuma gaskiya shirin ya nishaɗantar da mu lokacin azumi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To alhamdulillah.
To wata shawara kike da ita ga hukumar Africa TV 3? Kina so a ci gaba da kawo muku Nagarta ko da a ce bayan azumi?
Eh, gaskiya a ci gaba da kawo mana har zuwa lokacin da za a gama.
To shi kenan. To mun gode sosai, Allah ya maimaita mana.
Na?
Allah ya karɓi ibadunmu. Mun gode sosai da gudunmuwar da kika bamu a cikin shirin.
Amin, to sai an jima.
Yauwa, sai an jima. Na'am. Yauwa, to darakta, za mu dawo abin da muke tattaunawa. Kaman yadda nake ce ma a dandalin sada zumunta akwai waɗanda suke cewa an samu kyakkyawan sauti, an samu kyakkyawan hoto, an samu kyakkyawan labari. To ina so mu ji wai wani irin aiki aka yi wurin ganin an samu wayannan kyawawan abubuwa.
To ka san shi kowane irin shiri idan aka shirya masa kafin zuwansa yakan kawo nasara.
Na'am. Na'am.
Ita harkar production tana buƙatar ƙwararru, masana waɗanda suka ƙware a kan ayyukansu. In ka kalli shirin Nagarta, wato tun kafin lokacin da ake ƙoƙarin har haɗa waɗanda za su yi aikin, tun daga kaina ni da nake darakto har izuwa wanda yake na ƙasan ƙasa a cikin abin da ya shafi masu ɗauka kenan, za ka ga an tsaya an tantance.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma wani iko na Ubangiji shine mun yi aikin nan gabaki ɗayanmu muna son aikin. Ka san akwai bambanci da ka zo kana aiki ba ka son sa, da kuma ka zo kana aiki kana son sa. Kuma babban abin da isa shirin Nagarta ya shiga zuciyar dukkan ma'aikatan da suka yi aikinsa, irin yadda suka tabbatar da cewa akwai lada bayan ladan da aka ba mu na aljihu, akwai lada wanda muke raja'i mu samu daga Ubangiji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba don komai ba, shiri ne wanda ya tattare faɗakarwa da yawa, wanda abubuwa ne waɗanda sun daddama al'umma, suna buƙatar a nusar da su cewa ga yadda ya kamata ko kuma ga abin da ya kamata su yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da farko shi wanda yake haska fitila na shirin ya yi iya ƙoƙarinsa. Wato akwai lokacin da ba na manta muna ɗauka lokaci dare ya yi muna tunanin mun tashi ma, sai na ce masa ai za mu ɗau fitila za mu mai da ita waje.
Na'am.
Wallahi duk da daurinsa sai da ya ce darakta ciki na yana ciwo. So kaga wani abu ne wanda aka yi na sadaukarwa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sun yi ƙoƙari sosai matuƙa da gaske, kuma sun yi amfani da ƙwaƙwalwarsu gurin ƙirƙira. Duk da dama dukkan darakta idan bai samu abokanan aiki ba, to wannan aikin nasa ba zai tabbata ba, tunda Hausa ma sun ce ƙarfe ɗaya baya amo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu. Darakta, mun samu bako a cikin shirin. Da wa muke magana kuma daga ina?
Delta State.
Wai.
An yi sallah lafiya, ya mutanen Delta?
Barka da sallah.
Muna muku barka da sallah, ya duk 'yan uwanka?
Lafiya lau.
Me za ka iya cewa akan shirinmu na Nagarta?
Dama tambayar da zan yi ita ce, kamar za a ci gaba da yin shi bayan sallah ko ba za a ci gaba ba?
Na'am. Muna so mu ji ra'ayinku, idan kuna so sai ku ba da shawara, insha Allahu za a ci gaba.
Mana a ci gaba.
To shi kenan. To insha Allah hukumar Africa TV 3 tana sauraron ka kuma ta ji kara daga cikin ɗaya daga cikin wanda suke so.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
To mun gode sosai, a gaida mana da na'am.
Nan ba.
Yanzu. Hmm? Number. Oh, to shikenan, bismillah ka bata. Kamar mun rasa wannan layin.
Mm, gaskiya.
To, darakta, ka ji ɗaya daga cikin masu kallon mu daga Delta State ya ba da shawaran a ci gaba da kawo musu shirin Nagarta saboda shiri ya yi musu daɗi kenan.
Eh, to ai gaskiya ne. Ka san da yawa yawan masu bibiyar shi shirin Nagarta, wato za ka ga za su so a ci gaba, ba don komai ba saboda irin yadda fim ɗin ya zama makaranta.
Na'am.
Ya zama makaranta, yana ƙoƙarin nuna wani abu kai tsaye.
Na'am.
Ka san shi a abun da ya shafi harkar labari.
Darakta, akwai wani akan layi, bari mu saurare shi kafin ka ci gaba.
To,
Salamu alaikum, da muke tare akan layi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Ashir Adamu Abubakar. Ina kira daga garin Bauchi.
Na'am, Mala Ashir.
na'am.
An yi sallah lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Wata gudunmawa kake da ita a cikin?
Allah Ubangiji, to masha Allah. To ina da gudunmawa gaskiya da wanda tun ana cikin program ɗin nake ta zucin zucin na ba da tawa gudunmuwar a kan wanda.
Na'am.
Na farko dai ina so na yi addu'a da fatan alkhairi ga gidan hukumar Africa TV 3 da wannan initiative ɗin.
Na'am. Allah ya saka da kai. Na'am.
Gaskiya lamari shirin ya yi ya ƙayatar kuma ya yi inspiring ɗina ni a kan kaina
Na'am. Mm.
Na'am.
akan cewa duk abin da za a yi zamanto cewa mutane zaman maslahar al'umma ita ce kullum a gabanka.
Gaskiya.
So in aka yi haka insha Allah za a ci gaba da samun natija da shauransu. Sannan kada mutum ya damu da sukar mutane da yawa da yawa, wanda shi ne abin da misali shi Alhaji Mahdi tun da farko
Mm.
Gaskiya ne.
Na'am.
cewa lokacin tarbiyyar gidansa tana da matuƙar muhimmanci maimakon a bi a ci gaba da gina da wannan a waje.
Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
So amma akwai scenes da yawa waɗanda har sun sa ni ƙwalla. So amma akwai wurare da akwai abu ɗaya ko biyu wanda misali zan iya haka ya fitowa yanzu, wanda ina tsammanin ban na farko ɗaya ban san menene hikimar kawo shi ba, saboda kawai ya shigo ne out of nowhere.
Mm.
Na biyu kuma kamar gyara ne na so ne misali a wurin da aka kawo aka tsinci yaro aka kuma ƙoƙarin ta'allaka shi da Haru ko wani ne.
Mm. Mm. Mm.
Ina ganin cewa wannan kamar ya zama wani shazi a scene ne da ba za ka iya fahimtar takamaimai ina abin ya dosa ba, sannan ko menene hikimar wannan ɗin, sannan zancen bai ci gaba ba.
Mm. Mm. Mm.
So kuma shi ne ɗaya daga cikin abin da na lura, akwai a lot of scenes wanda kawai a gudutsure suke, babu continuity a cikinsu.
Mm.
Na fahimci cewa ana buƙatar a kawo ɓangare da yawa na rayuwar ɗan adam da kuma yadda ya kamata a kasance a ɓangare da yawa da yawa, su wannan da kuma ƙarancin lokaci.
Mm. Mm.
So amma dai shi wannan scene in particular na wanda ɗan Haru da zan so na ji menene hikimar kawo shi da kuma yadda ya ƙare.
Mm.
Abu na biyu wanda shi ina ganin kamar gyara ne, Khalifa an siffanta shi da cewa yaro ne mai addini da sauransu. So amma sai ina ganin cewa da karakter shi da aka bashi ya zamanto cewa yana da sauƙin hali, yana da tausasawa even ga 'yan uwansa.
Mm.
Ba zamanto cewa a kawai yana da siffar addini da wane ne, amma wani lokaci gatse gatse da yake magana waƙoƙinsa In za ka kalli misali siffar addini gaba ɗaya, sai ka ga cewa kamar akwai tasgaro a nan wurin.
Mm. Mm.
So maybe nan gaba da ya zamanto cewa shi da zai da a ce ni zan ba da shawari, yadda ya nuna cewa yana da wannan ɗan addini, ya nuna ya zama kuma cewa ko da yaushe cikin nasiha yake da ƙoƙarin haɗa kan 'yan uwansa da shauransu.
Gaskiya ne.
Wannan zai fi ƙara fito da wannan ɗinsa a kan cewa amfanin tarbiyyar musulunci wurin gyatta al'amuran wannan.
Rayuwa.
Sannan kuma zan so dai na ga yadda zancen zai ƙare insha Allah. Wannan a gurguje su ne wannan ɗin ɗan observations ɗina. Allah kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya biya ku da aljanna firdausi da wannan ƙoƙarin da kuka yi.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya ruɓanya impact ɗin shi a cikin al'ummar mu, ya ba mu irin su Alhaji Mahadi miliyoyi a cikin al'umma, kuma ya
Amin ya Allah.
Amin.
sa wannan ya zama sanadiyar gyaran al'ummar mu gaba ɗaya.
Amin.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ina da tambaya ni ma. Na ji ka ce ka ba da gudunmawa a comment section na YouTube.
Na,
To zan so in ji menene sunan da ke amfani da shi?
a'a, ba a comment section na YouTube ba, na ce na so na bayar tun da ake
Ok, ka
Na'am.
ciki, na so na bayar da feedback ɗina
Eh.
na gane.
ga su 'yan Africa TV, don ko da ba ba da wannan ba, musamman na zo Kano ina da niyyar na zo na ba da wa'annan comments ɗin.
Gaskiya ne.
Amma dai sunan dai Ashiru Adamu Abubakar ne.
Na'am.
To shi kenan Malam Ashir, mun gode sosai da wannan gudunmawa.
Malam Ashiru.
Masha Allah.
Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Malam Ashiru ya zo da abin nan mai kyau. Kuma musamman shi kawo yaran da
Gaskiya ne. Eh, kuma wato director, saboda yanayin lokaci akwai abin da ya faru a labarin wannan ɓangaren yana daga cikin wanda na ba da shawara na cewar yaron nan a maida shi a nuna ina so mu taɓo gaskiya gidan marayu ne.
Eh. Gidan, eh.
Gidan marayu, mu san cewar akwai wasu mutane da wasu yara da ake tsinta ake kai su gidajen marayu, me ya kamata mu yi a kai?
Ƙwarai kuwa. Marayu.
To gaskiya lokaci ne ya zo ya ƙure.
Lokaci ai in ka kalli shi ma Ashiru ya gano abin da ake so a yi.
Mm.
Sai kuma lokaci ya taƙaita. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da wato da a ce shi shirin nan shiri ne wanda zai tafi sarmadan.
Gaskiya.
To da duk irin wayannan abebaɗan za a abin da ɗinsu saboda an shato al'amura da faɗi kuma kai saƙon a cikin kwana 30 zai yi wahala.
Mm. Mm. Mm.
Kuma alhamdulillah kaga wannan ya tabbatar da su masu kallo sun fahimci inda labarin ya dosa tunda da kansu suna uzuri.
Mm. Gaskiya.
Sannan wani abu da nake so masu kallo su sani shine shi shiri da ka kwaikwayi rayuwar wasu, dolen ka nan da can ba za ka rasa kurakurai ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan shine babban makasudin da ya sa ƙofofi duka a buɗe suke na wannan gidan talabishin mai albarka, ko ta YouTube ɗin ko ta saƙo ƙafa da ƙafa da sauransu.
Mm.
Duka duk da muna yi ne wannan abin don a taru a gyara a kuma amfana da abin, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Eh.
Na'am. To gaskiya alhamdulillah da muka samu wannan shawara.
Ƙwarai.
To na ji ya ce menene yasa aka alaƙanta abin da Haru. To kawai an alaƙanta abin da Haru ne saboda shiga ɓangaren gidan marayu ɗin zai ɗan ci lokaci wurin bincike.
Eh, eh,
Ka san marubuta in za su yi rubutu.
eh, eh. Kuma ka san sau da yawa shi harkar fim akwai abubuwa guda uku a cikin kowane irin labari. Na farko za ka sami akwai abin da ake cewa nishaɗantarwa.
Mm.
Sannan akwai abin da za ka samu faɗakarwa ne kai tsaye a cikinsa.
Mm.
So akwai kuma abin da shi kuma wa'azi ne kai tsaye.
Mm.
Ma'ana gwane da ya yi ga abin da ya same shi ya zama wa'azi.
Mm.
To shi wannan gurin in ka kalli karakta ta Haru, karakta ce wadda muka ɗauko ta mutumin da yake rikitacce birkitacce, mutumin da ko da yaushe kafin ya fahimci abu sai ya nuna muku kamar rashin wayewarsa akan abin don a samu nishaɗi.
Mm. Eh.
Saboda kullum kana kallon fim, kana ta kallon fim babu nishaɗi, to zai zama maka abin da turawa suke cewa boring, zaka gaji da shi.
Mm.
To shi yasa shi kansa marubucin ya karkatar da wayannan abebaɗan a kansa domin yana da irin yanayi na rikicewa. To wannan shine dalilin da yasa aka karkatar da wannan. Kuma gaskiyar magana labarin da a ce da akwai lokaci kamar yadda ka faɗa, mutane za su ga alaƙar Haru kai tsaye ma a cikin labarin da wannan abin kai tsaye.
Mm. Da yaron.
Eh, ƙwarai.
Mm. Haka ne.
To darakta, na san yawanci ayyuka ba su rubo da samun ƙalubale. To a irin ɗaukan aiki da ake tsarawa a ce za a ɗauki abu a rana, to shin in an fita kowace rana ana iya samun abin da ake so ba wani ƙalubale, ko kuma akwai wasu ƙalubale da suke samuwa suke hana a ɗauki wasu ayyukan, kamar mu ce duk da dai ba a ɗauke shi lokacin damuna ba, za a je waje a ɗauki aiki kawai sai ruwa ya sauko misali?
Ai ƙalubale suna da yawa. Akwai ƙalubale wanda dolen ka ka karɓe su, akwai ƙalubale wanda wani ne shi kuma ya haddasa maka su.
Na'am. Mm.
Yanzu misali, mun ɗauki shirin Nagarta ana cikin tsakiyar hunturun sanyi. Kuma mun ɗauki Nagarta ne a jihohi guda biyu, da jihar Jigawa da kuma wani jihar Kano.
Na'am.
To kowa ya san kuma jihar Jigawa da Kano yadda wezarsa suke, musamman lokacin sanyi akwai lokutan hazo.
Mm.
Mukan yi schedule mu tsara cewa yau gaba ɗaya abin da za mu ɗauka farfajiyar gidan Mahadi. Duk wani sin na farfajiyar gidan Mahadi ko ƙofa ko waje ko ciki shi za mu ɗauka, banda abin da ya shafi falo da ɗakuna. To kuma ranar kawai sai mu tashi da hazo.
Mm.
Kaga babu yadda za ka yi. Don ba na manta akwai lokacin da sai haƙura muka yi gabaki ɗaya, haƙura muka yi saboda mun riga mun tsara duk wanda muke buƙata ya zo ya zo, amma iya wanda za mu ɗauki waje ne.
Mm. Mm.
Wanda za mu ɗauki ciki da su kuma ba su gama kammaluwa ba. Don haka in dai ba za mu yi waje ba to sai dai mu haƙura. Kuma haka muka haƙuran muka jira har sai da dare ya yi muka ɗan yi wani abu da za mu iya, muka bar shi kashe gari muka juya abin nan ɗin. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu, jiki da jini sai a hankali. Wani za ku yi da shi cewa zai shigo maka set ɗin yau, amma saboda uzuri na iyali ko uzuri na lafiya ko sai kaga bai shigo yau ba sai gobe zai shigo. To wannan adjustment ɗin da za ka yi na ka ɗauko abin can ka saka a nan domin ka samar da aikin ranar, shi ma ya ɗan haifar da ƙalubale da yawa yawan gaske a ciki. Sannan akwai lokacin da muka je za mu ɗauki ƙauye shi ma muka ɓata.
Assalamu.
To darakta, muna da baƙo a kan layi. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Maryam Alkali ce daga Potiskum.
An yi sallah lafiya?
Lafiya lau, barka da sallah, Allah ya maimaita mana.
To Allah to amin, amin, amin. Allah ya karɓi ibadunmu. To wani shawara?
Gaskiya mun nishaɗantu da shirin ku na Nagarta.
Na'am, na'am. To alhamdulillah. Kina da shawara?
Ina dai za a ci gaba da za a ƙarasa mana.
Insha Allahu za a ƙarasa in Allah ya yarda.
Su baba, ina su Baba Haru da su Baba Wada da su Mamman.
Duk suna da ƙalau, kuma za ki ji za ku ga hira da su insha Allahu a Africa TV 3 a kwanukan sallah ɗin nan za mu kawo muku hira da su insha Allahu.
To, to shi kenan, mun gode.
Yawwa, to mun gode mu ma, Allah ya
Ina yin barka da sallah ga kowa musulman duniya.
To alhamdulillah, Allah
na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
maimaita mana.
To mun gode sosai da wannan gudunmawa da aka ba mu. To Allah ya maimaita mana.
To, ina mai ɗaukan hoto fa?
Mai ɗaukar hoto na Nagarta?
Zai zo ya ɗauka min hoto?
Wato
A to ake ce a Photoscope kike.
babban magana. Masha Allah.
To, ina a gaida malam mai mana fatawa.
To insha Allah, insha Allah za su ji.
Mun gode.
To Allah ya saka da alkhairi.
Barka da sallah.
To mun gode mu ma, Allah maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin ya Allah.
Na'am, darakta, kana bayani akan ƙalubale.
So kaga muka tafi, ina ba da labarin mun tafi za mu ɗauki ƙauye sai muka ɓata, muka ta shiga muka ta wanda har sai muka je ƙarshen da babu wata hanya irin ta mota sai muka irin wayannan ƙalubale ne wanda aka fuskance su.
Na'am, tabbas. Gaskiya. Mm, mm,
Amma in ban da wannan ƙalubalen irin na yanayin aiki, gaskiya ban fuskanci ƙalubale ba da yawa, musamman tunda an riga da an shirya abu.
mm,
Ko da yaushe ina faɗa, idan ka ga production ya tsaya ta ƙafarsa ana tafiya tiriyan tiriyan, to an sami producer wanda ya mai da hankali akan aikinsa.
mm,
Kai ne producer a gaskiya, ban na daɗe ban yi aiki da producer da yake ƙoƙari gurin samar da abin da labari ya zo da shi ba, musamman kuma da yanayi na rayuwa. In aka ce kana Tare da mutane, kai ne shugabansu, kai ne jagoransu, sai haƙuri, domin za ka gamu da abubuwa iri-iri.
Mm. Gaskiya. Mm.
To wannan abin ya jawo mana nasara kuma ya jawo mana raguwar ƙalubalen. Dan da mun sami irin ƙalubale da yawa daga gurin shi mai shiryawa, to da yawancin ƙalubalen da za mu fuskanta za su ninninka wanda muka fuskanta. To alhamdulillah ba mu samu wannan ƙalubalen ba. Sai ƙalubale da muka samu shi ma wanda yana ɗaya daga cikin wanda na ayyana a raina shine ƙalubale na kamfani. Domin kamfani mun so mu samu kamfanin da ya fi wanda muka yi amfani da shi.
Mm. Gaskiya ne.
To amma yawancin lokuta.
Na?
Barka da shigowa cikin shirin bayan fage na shirin Nagarta.
To barkanmu dai, gaskiya muna jin daɗi sosai, muna nishaɗantarwa sosai.
To alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Na?
Da wa muke magana kuma daga ina kike kiran mu?
Zainab Usman ne daga Neja.
To alhamdulillah, an yi sallah lafiya a Niger ko?
Lafiya ƙalau.
To Allah maimaita mana, Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a dukkanin jihohinmu na Najeriya.
Amin ya.
To wata gudunmawa za ki ba mu akan shirin Nagarta?
Gaskiya muna nishaɗantarwa, muna jin daɗi sosai, bancin kuma muna jin daɗi kuma da wannan ƙanin yayan shi ɗin ƙanin nan.
Haru?
Eh, yana ba mu dariya sosai.
To ai insha Allah yana jin ku. To mun gode, wannan line ta ya samu matsala. To darakta, kana bayani akan kamfani.
Gaskiya ne. Yauwa, mun so mu samu kamfanin da ya fi wannan.
Na'am.
Amma Allah da ikonsa yawanci yana ɗaya daga cikin abin da ban san duk lokacin da abubuwa irin wannan suka taso muna buƙatar kamfanonuwanmu da masu kuɗinmu da masu riƙa ba da gudunmawarsu. Domin kamar yadda na faɗa, wannan musharaka ne a cikin lada.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda shirin Nagarta da irin shirye-shirye da suke wakana irin gidajen TV irin wannan zagaya abubuwa ne na al'umma kai tsaye kuma don su ake yi. Mun sami gurare wanda suka yi daidai da labarinmu, mutane za su fi gamsuwa akan haka. A gaskiya na samu ƙalubale technically, abin da ake nufi gurin gudanar da aikin a kamfanin nan. Duk inda na je ba irin nan ya kamata in samu ba.
Mm.
Amma in ka cire kamfani komai na samu, asibiti ne, gida ne, hanya ce, ko ina ƙauye, hatta ƙauye gidan marida muka je da abin da ya shafi abin nan.
Mm. Hatta ƙauye ma. Eh.
Kuma wato ni dai a matsayina na director da na yi wajen shekara 20 ina ba da umarni, wato ban taɓa ba da umarni kamar fim guda biyu ba. Ina faɗe ko da yaushe a tarihin rayuwata, Iyalina da Nagarta.
Na'am.
Ba don komai ba saboda irin ban taɓa ba da umarni a fim ɗin da yake da saƙo wanda yake wato mai tsafta, mai tsafta wanda kai tsaye komai na ciki saƙo ne kamar shi Nagarta ba.
Mm. Mm.
Shi yasa ko da yaushe idan na zo nake bin a kwamen nema nake karantawa, na ta jin daɗi, muna ta jin daɗi.
Mm. Gaskiya alhamdulillah.
Wai wannan shine ƙalubalen gaskiya amma da akwai shi.
Na'am, to darakta, masu kallo suna maganar irin role da aka babba mutane, ko in ce 'yan wasan da aka babba wa kowane ɓangare, kamar irin tun daga na farko shi Alhaji Faraga, su Haru, su Wada da kuma sauran wasu manya-manyan jarumai.
Eh, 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 eh,
To darakta, ka ba da gudunmawa sosai wurin zaƙulo mutanen da suka hau labari.
mm.
To wai shin wata dabara ce kake amfani da ita na gano cewar in ka karanta abu za ka gane ya dace da wane?
Eh, to ai dole kowanne scene akwai abin da muke cewa da shi wanda ya san harkar fim character profile.
Mhm.
Za a yi bayani wane mai ɗan tsayi yana da saurin magana ko kuma yana da ɗan gemu ko kuma mutum ne wanda bai cika surutu.
Mhm. Mm. Mm.
To in ka tsaya ka nutsu a matsayinka na director, ko da mutumin nan bai cika wannan sharaɗin ba, amma kai a matsayinka na director za ka iya canza shi a ƙanƙanin lokaci ya zama daidai da irin wannan karakter da aka faɗa.
Mm. Mm.
To za ka ce a ɗauko wannan. Sannan a dangane da zaɓen 'yan wasa, shirin Nagarta kusan kaso 80 na waɗanda suka taka rawa a ciki za ka ga baƙin fuska ne.
Mun yi amfani da wannan ne saboda akwai mutane da dama da zaka ga sun dace da abu, amma watakila ba su samu damar da za su ba da irin tasu gudunmawar ba.
Mm.
Sannan akwai mutane waɗanda suke fitattu, waɗanda ana kallon su yau da gobe a kafafen gidajen TV.
Mm.
Sai muka ce bari mu yi amfani da wannan.
Mm.
Hikimar shine ko da yaushe idan ka haɗa wato mai tasowa da kuma wanda ya tasa, za ka ga an tafi tare an kuma dawo tare.
Mm. Mm. Mm.
Kamar a gida ne, in za a aiki babba sai ya ce wane zo ka raka ni.
Mm.
Kowanne akwai mahimmancinsa, da ƙaramin da ya rakiyar da babban da ya tafi ya ja ƙaramin, za ka ga akwai mahimmancin tafiyar. Kuma ba don a ɗan koyo ba, to da gwanaye sun ƙare. Wannan ya sa muka ɗan kakkalli wasu wanda suka yi daidai da labarinmu, kamar irin su Lawan Ahmad, irin su Umar Bankaura, irin su shi Abba El Mustapha, ire-iren su irin su Alhaji Isa, su Malam Takala, su Magaji Mijin Yawa, duka mun kawo su saboda muna kallon idan suka zo za su fassara mana wannan labarin kai tsaye ba tare da mun sha wahala ba.
Mm. Su Alhaji Isa. Mm. Mm.
Wannan shine dalilin da ya sa muka zauna muka nutsu muka kawo su, kuma na tabbatar masu kallon mu sun ji daɗin kawo su domin sun taka rawa daidai da irin yadda labarin ya zo a ciki. Dama kuma ba ma haufin zasi kamar irin su Lulusko, Sha'aibu kenan, irin su Malam Isa Bellaja, wanda duka mutane ne waɗanda suke zaka gansu sun daidai da irin yadda ake so su zama a cikin labarin.
Na'am. Mm.
So gaskiya dai an yi ƙoƙari sosai, kuma aƙalla shirin Nagarta tsakanin wanda ya fitowa ɗaya da wanda ya biyu da wanda ya da yawa, muna da cast jarumai da suka fito a cikin shirin Nagarta aƙalla sun kai mutum 100 ko sun doshi 100 in ba su kai ba.
Na'am.
Kaga waɗannan taron mutane da aka zuga a ciki, kama daga kamfani da abin da ya shafi ƙauye, gidan mari, makarantar allo, ka dawo asibiti, ka tafi ka koma police station, ka tafi ofis ɗin yan vigilant, ka dawo harkar ƙwallon ƙafa wadda tana da matuƙar tasiri a cikin
Mm. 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 Al'ummarmu musamman matasa.
al'ummarmu musamman matasa.
Mm.
Yawanci zaka ga harkar ƙwallon ƙafa ba mutane ba santa ne ba a yi ba, amma husumar da take cikinta da abin da yake haifarwa.
Mm.
Sai aka zauna a labarin aka ga to me yake haifar da husumar, shine gurin alƙalancin harkar wasannin ita take haifar da husuma.
Mm. Mm.
Aka taɓo ta kai tsaye duk da ba a buɗe ta ba gaba ɗaya.
Gaskiya. Mm.
Wannan shine abin da labarin yawanci ya jajje ya zo, za ka ga abubuwa da yawa an taɓa su.
Na'am.
To zaƙulo irin waɗannan mutanen da suka daddace da wannan gurin yana ɗaya daga cikin babban aiki wanda mun kai wajen kwana 30 muna yin sa kafin a fara ma ɗaukar. Kuma wani ma muna cikin yi muke yi, muna cikin ɗaukar za mu ce wane ya dace da kaza, wane wani ma aikinsa ne, aikinsa ne shine aikinsa na rayuwa yau da kullum, muka ɗauko shi muka sa a irin wannan aikin a ciki duk don mu samu abin da ake cewa reality, don mai kallo ya gaskata cewa wannan abin haka yake.
Na'am. To darakta, so da yanayin lokaci, akwai studiyon mu na jihar ko in ce ƙasar Saudi Arabia na garin Riyadh.
Na'am.
Akwai babban daraktan mu Dr. Habib Tijjani Tahir, za a kasance tare da shi insha Allahu a cikin wani shiri na kai tsaye.
Na'am.
To amma dai a cikin minti 2 za mu so mu ji, darakta, ka jima a cikin ko in ce a wannan ɓangare na ba da umarnin fina-finai, musamman fina-finan Kannywood. To gashi Africa TV 3 ta shigo ta yi shiri na kashi na biyu kenan a cikin drama da take gabatarwa masu dogon zango, kuma duk kai ka kasance ɗaya daga cikin masu ba da umarni. To wani me za ka iya cewa akan shigowar Africa TV? Tasha ce da ta zama ta shahara wurin shirye-shirye na malamai, shiri na addini.
Tarin nadi.
To kuma gashi wasu a gefe suna ganin wasan Hausa ma bai kamata ma a ce ma ana yin shi ba. To amma dai ban san ko suna ganin akwai wasu matsaloli ne da suke hanga suke gani suka ga cewar su sun haƙura ma gwanda a daina yin shi.
Ƙwarai kuwa.
To gashi mu kuma mun zo muna yi Africa TV tasha ta malamai.
Gaskiya ne.
To me za ka iya cewa a cikin minti 2?
To wannan shine babban farin ciki na da kasancewa ta mai ba da umarni. Na farko dai Duk lokacin da wani yana can yana wani abu ba daidai ba, kai kuma kana da ikon gyarawa, kamar yadda hadisin na ya gaya mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam tastati fa bi lisani, fa in lam tastati fa bi qalbi, dalika adaful iman.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan aiki da wannan hadisin kai tsaye shi Afirka TV ta zo ta yi.
Mm. Na'am.
Akwai da yawa suna gefe, ai wannan Kannywood kaza, Kannywood kaza.
Mm.
Duk lokacin da ka ga barna kuma barnan nan ta zama ba yadda za a yi da ita, to a shiga a gyara ta kawai, in dai ba za a daina ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa Afirka TV sai ta zo sai ta ce bari ta shiga ta nuna.
Mm.
Bari in baka misali, akwai manya-manyan jarumai da daraktoci a Kannywood da a yanzu irin waɗannan fina-finan suke ba su sha'awa, ba don komai ba. A da a tunaninsu in an yi ba za a yi nasara ba, in ka yi fim ba mace ba za ka yi nasara ba, in ka yi fim saƙo kai tsaye. Shi ita TV Afirka sai ta zauna komai labari ta yi, bata ce zan zo in taimako wa'azi kaza, amma sai ta ɗauko tamsiliya ta rayuwar 'yan adam sai ta mai da shi a salon wa'azi, ga wani mutum ga yadda ya, ga wani mutum ga yadda ya. Wannan ya sa hankalin 'yan Kano ɗin ya dawo kan fim ɗin. Wala baka bi na bashi rantsuwa, sun mun magana da yawa, kuma akwai waɗanda a yanzu sun fi ni kwaɗaituwa su samu wannan aikin da na samu. Kuma shi yasa na ce maka ina alfahari da shi, ba don komai ba saboda ya zama zakaran gwajin dafi daga tsakanin ayyukan da muka. To duk lokacin da kaga irin wannan abin na ɗin, muna fatan malamai da masu kuɗi da masana su shigo ciki, kai ga yadda ake, sai a ba da misali daga irin wannan misalin da TV Africa ta yi. Kaga a ƙarshe sai kaga an dawo an gyara, tunda abin duka al'ummar mu yake shafa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. To darakta, so da yanayin lokaci a nan za mu rufe tabarmar shirin. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maida ka gida lafiya.
To ni ma na to na gode ni ma.
Kuma darakta, ina gaya maka ba wai laifi mata suka yi mana ba, 'yan uwa mata ba laifi suka yi mana ba na ƙin shigo da su, a'a.
Ba da ƙwarai kuwa,
Shi labari wani lokaci yana da ɓangarori daban-daban. Mu mun ɗauki ɓangaren maza ne, to kuma za mu ga nan gaba su ma insha Allah za a ga yiwuwar shigowarsu insha Allah.
ƙwarai ƙwarai, maza yawwa, mata zalla ba, ƙwarai da gaske.
Masu kallo, muna muku godiya da kasancewa da kuka yi da mu a cikin wannan shiri. Kuma a daidai wannan lokaci na gabatar ko in ce bukukuwan sallah suke gudana, to Allah ya sa a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Africa TV 3 ko in ce shirye-shiryen Africa TV 3 a cikin wannan lokuta na bukukuwan sallah.
Amin ya Allah.
Nagarta ku ce ba zai zama mai riba ba.